Ni dai sunana Hashim Muhammad M Sanusi, wato ana kira na laƙabi H-Boy. An haife ni a Dakata Police Station. Ina zaune a nan gurin shekara ta kusan a yanzu 30. Gaskiya abin da ya ja ra'ayina a cikin in shiga harkar Kannywood ko kuma in shiga harkar waƙe-waƙe, abu biyu ne ko zuwa uku. Wato ana ɗan faɗakarwa a ciki kuma ana nishaɗantarwa a ciki. Saboda haka shi sa na yi kwaɗayin in shiga ba don komai ba. Ya waƙa ta farko Maryama, sai kuma na yi Aisha. Zan iya rera muku kuta Aisha. Aisha kina raina, ke ce muradina, Allah ya bar ƙauna. Aisha kina raina, ke ce muradina, san kina suka na, zo taho hubbina. Sai kuma Maryam. Maryama gimbiya sarauniyar mata, na gaishe ki gimbiya ta, kina raina. Gaskiya a yanzu dai zan ce mai gidana shine Nawasi, tunda shine ya fito da ni, shine farkon wanda muka fara fim ɗin. Wato ina ba zan manta ba, fim ɗin da muka fara tun kusan shekara ta 2000 da kusan 19 muka fara fim ɗin, ni na fito a ɗan ustaz. To tun wannan gaskiya ba zan manta ba, mun sha gwagwarmaya a wannan fim ɗin. Gaskiya eh tabbas, dan zan fara waƙa ta da kuma shirye-shirye na an gani a gida, kuma gaskiya an ce ya aka yi nake, na ce eh ni gaskiya ina yin nishaɗi. Wani lokaci in ba karatu, in ba a makaranta, za mu je kamar irin a in an tashi za mu je mu ɗan taɓa da waya, muna yi da waya a taƙaice. To har Allah ya kawo aka fara dasa mana kyamara muke yi. Gaskiya nasarorin na samu shine ba su ƙirguwa, saboda an min kyauta. Kuma bayan haka duk inda na shiga lungu da saƙo zan ji ana kira na, ana siya abubuwa na sun je guri inda ban taɓa zuwa ma. Dan akwai wanda muka haɗu da shi a nan 'Yan Kaba, ya ce min wane, na ce na'am ni ne, na ce eh, ya ce gaskiya ne ya ga abubuwa na da yawa a nan Jigawa, Kaduna, kai har ma ba zan manta ba har ya ce har ya gani a Lagos. Don haka gaskiya ina alfahari da haka, ina murna. Allah ya ƙara mana lafiya. Gaskiya burina dai ina so a ce duk abin da na yi in dinga saƙo kai isar da saƙo a gurin mutane. Abin da na yi a dinga ɗauka ana amfani da shi ana gyara rayuwa, saboda tarbiyya da kuma rayuwa da kuma abin da zai nishaɗantar da mutane. Ku ci gaba da kasancewa da wannan sabon channel namu mai albarka, wato Arewa, wanda muke gabatar da shirye-shirye sababbi da wanda ma zai nishaɗantar da ku da wanda.